والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الأولين والآخرين ورسول رب العالمين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 3, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 18 a cikin ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi aya ta 66 insha Allah a cikin Suratu Ghafir, wadda dai muke cikinta har yanzu. Amma ga tambayoyi da suka zo daga ɓangaren mata. Wannan ‘yar uwa ta ce, "Malam, Allah ya amsa mana ibadunmu, amin." Ta ce, "Ina da implant, haka yasa period ɗina baya zuwa sai lokaci zuwa lokaci. Amma kwanaki kaɗan kafin azumi sai ya zo har cikin azumi, sai ya zo har cikin azumi, har na samu tsarki na ci gaba da azumin. Sai ya zama na bayan kwanaki kullum da rana wani abu reddish brown, wato ruwan ƙasa-ƙasa mai karkata ya zuwa ga jaja-jaja, yana zuwa min daga ƙarfe 3 na rana zuwa bayan isha sai ya ɗauke. Da farko na ɗauka jini ne, sai na tsaya da azumi, amma da ya ci gaba sai na ci gaba da azumi na. Dan Allah, menene hukuncin azumin da na ajiye ranar farko? Sannan ya hukuncin wannan abin da yake zuwa min? A sha ruwa lafiya." Wannan yana daga cikin rikicin da ake samu yayin da ake irin waɗannan abubuwa, wanda hakika akwai rikitarwa matuƙa. Kuma idan muka lura da cewa yawanci malamai maganganun da suka yi akan jinin al'ada da tsarki sun yi ne a bisa la'akari da halin da suke a ciki, yadda mata suke a wancan lokacin, wanda yawanci abubuwa da suke jirkita al'ada ba abu ne wanda yake ya shahara ba. Duk da yake ko a da ɗin ma sukan akwai magunguna da akan sha wanda yake gaggauto da al'ada ta zo, kamar yadda muka gani a maganganun waɗansu daga cikin malamai akan wadda al'adarta in tana shayarwa ba ta ganin al'ada, kuma ya zamanto tana da buƙatar gaggauta fita daga idda, a maimakon ta zauna har shekara 2, to za ta so al'adarta ta dawo. To sun yi magana akan irin wannan shan magani da zai kawo al'ada. Amma gaskiya irin wannan akwai rikitarwa matuƙa, kuma ba zan iya amsawa ba a haka, saboda kowace irin hala tana da irin nata. Akwai tambayoyi da ya kamata a ce an yi mata kafin ya zamanto an amsa tambayar. Don haka sai ta karɓi waya ta bugo, insha Allah in na samu lokaci sai ne mata tambayoyi na amsa mata. Sannan ta ce, shin ya halatta a yayin addu'a mutum ya yi wa Allah kirari da ayoyin da ya yabi kansa, misali ayoyin farko na Suratul Hadid, ayoyin ƙarshe na Suratul Hashr da ayoyin ƙarshe na Suratul Yasin? Eh, ya halatta, amma abin da ya fi dacewa ya fara faɗinsu a matsayin kirarin ban girma ga Allah da yabo a gare shi, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya roƙa. To shi kuma kirarin ana yin sa a farkon addu'a, kuma ana yin sa ma a ƙarshen addu'a, kamar yadda ya zo a "Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim", ka karɓa daga gare mu, kai ne mai ji, kai ne kai wanda kake mai ji, mai gani, masani. To ya yabi Allah, suka yabi Allah, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, bayan sun yi addu'a. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana cewa idan za mu yi addu'a mu soma da yabon Allah, sannan mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu roƙa a amsa mana. Don haka zai fi kyau karanta waɗannan ayoyi ɗin da yi ma Allah kirari da waɗannan abubuwan da suka zo a cikin ayoyin, zamanto a kamar shimfiɗa ne. Sannan a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a gabatar da buƙata.
To sannan ta ce, da Allah ina roƙon da a sa ni addu'a, wani lump ya fito min a ƙirjina wanda ba a kai da gane menene ba, ina tsoron ko kar ya zamanto mummunan ciwo ne, kansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da ke. Allah ya amintar da ke daga abin da kike jin tsoro. Allah ya baki lafiya, ya ba mu lafiya baki ɗaya. Sannan wannan ya ce wai ya tambayi, ya yi tambaya ga Malam Ahmad Bello, ya bani amsa, amma ya ce na nemi ƙarin fatawa a wurin Dr. Bashir don shi ya fi zama masani akan harkar. Wai mun haɗa kuɗi mun gina babban makaranta da burin ilmantar da mutane da kuma fatan a gaba za mu samu riba akan jarin da muka zuba na kafa makarantar. Mun aminta da cewa wannan makaranta na iya yin shekaru da dama kafin mu iya samun riba, ko ma wataƙila sai dai kullum mu ƙara sa kuɗinmu a ciki. A matsayina na wanda ya sa hannun jari a wannan makaranta, yaya zan dinga biyan zakka a kan kuɗin jarin da na sa? Don shi wannan jarin ba a stock exchange yake ba, ballantana na dinga ganin farashinsa. Eh, to ai wannan ba duk jari ne da mutum ya sanya zai zamanto zakka ta hau kansa ba. Yanzu idan mutum ya sanya jari ya sayi gidajen haya, ai zakka ba ta hau kan asalin jarin ba. Sai dai kuɗin da gidajen hayan suke kawowa shine mutum zai ba da zakkar. Saboda haka don sun sa kuɗi a cikin gina makaranta da tafi da ita, a ginin kuɗin da ya tafi wajen gina makarantar, ko aka biya kuɗin haya, ko kuɗin da ya tafi wajen sayan kujeru da kwamfutoci da kayan ofis, ko wanda ake biyan malamai da su, duk wannan kuɗi ne wanda yake jarinsu ne. Amma wannan ba zai zamanto ya kawo musu, ba zai zamanto za a biya musu zakka ba. Ko shares ne, wato ko shares ne mutum ya saya na kamfani. Na sha amsa wannan tambayar, tana da ɗan rikitarwa wajen fitar da zakkan shares. Sai ka duba financial statement na kamfanin, ka gani a cikin kamfanin wani abu ne wanda yake ake fitar masa da zakka, percentage ɗinsa a cikin shares ɗin wanne ne ba a fitarwa. Saboda haka in suka fitar a financial statement ɗinsu, za su fitar kamar a cikin gabaki ɗaya dukiyar kamfanin, capitalization ɗin kamfanin, ga abin da yake shine gine-gine, ga kwamfutoci, ga motoci. To in ka ga wannan nasabarsu a cikin gabaki ɗaya, in alal misali 50, kashi 50 cikin 100 shine ya tafi wajen wancan. Sauran kashi 50 shine kuɗi da sauran abubuwan da ake juyawa yake kawo riba, wanda yake shine zakka take hawa kansa. Saboda haka in kana da share ɗin, shares ɗinka gabaki ɗaya alal misali na kamfanin, na wannan kamfanin sun kai miliyan 20, to rabin wannan ba za ka fitar musu da zakka ba. Rabi shine za ka fitar ma da zakka. To wannan tafsilin amma ba za ka iya yi ba, dole sai ka nemi wanda ya iya fassara financial statements, accountant, sai ka nemi accountoci, akawu akawu. Ba ma, ban ce malamai ba, kar a ce ina kora kasuwa zuwa wajen malamai ne za su yi lissafi a biya su. A'a, malamai ba sa neman a biya su akan fatawa. Amma in ka samu accountant ya maka wannan lissafin, sai ka biya shi. In kuma ka iya da kanka sai ka yi. In kuma baka iya ba, to hanya mafi sauƙi shine ƙimar share ɗin taka gabaki ɗaya kawai ka fitar mata da zakka. Da wanda yake zakka ta hau kansa, da wanda yake zakka bata hau kansa ba, sauran wanda zakka bata hau kansa ba sai ya zamanto sadaka. Waɗansu da yawa sun gwammace su yi haka bisa su bi diddigi kamar yadda na ambata. Don haka ita wannan a tambayar ta, abin da ya shigo musu, abin da ya shigo musu, tunda a kuɗaɗen makaranta ne ake biya. Idan aka biya kuɗaɗen makaranta, abin da ya zamanto ya shigo musu shine rarar income ɗinsu. In suka zabtare abubuwan expenditure ɗinsu, expenses ɗin da suke yi, income ɗin da ya shigo musu, to shine kason kowa a ciki. Idan kasonsa ya kai, in aka haɗa da tasa dukiyar ya kai nisabi, sai ya fitar da zakka. In kuwa kasonsa yayin da aka haɗa da sauran dukiyarsa bai kai nisabi ba, babu zakka a kansa. To wannan shi ina fata bayanin ya, ina fata an fahimta. To sannan tambaya ta ƙarshe Bayan addu'ar fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara mana lafiya ya ji kan magabatanmu, ya ce tambaya ta a nan ita ce, ni bana ƙasa, ina zaune a ƙasar Mali, ni tela ne. Akwai wajen da nake ɗinki, akwai wasu yara a gurin, yaran su arna ne yaran. Idan muna azumi su ma sai su ce za su yi azumin. Idan suka yi azumin sai mu sha ruwa tare, sai kuma mu ba su kamar ₦200 ta kuɗin Mali. To haka ma idan muna sallah ma sai suke kwatantawa suke yi. Shine muke so mu san wannan hukuncin wannan kuɗin da muka ba su da kuma hukuncin wannan azumin da yaran suka yi. Eh, amma azumi dai ba su da lada. Amma kuɗi da kuka ba su ya halatta. Ai duk wani mai rai akwai lada a cikin yi masa alheri. Fi kulli dhati kabidin ratibatin sadaqa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk ma'abucin hanta mai rai akwai sadaka a ciki. To ballantana kuma ma yara ne da suke sha'awar shiga musulunci, kaga sun zamanto mu'allafatu qulubuhum, wanda in ma da sadakar ta zakka ce suna da haƙƙi a ba su. To don haka tunda suna da haƙƙi akan zakka, kun ga in aka ba su a ordinary sadaka ma wadda take ba ta zakka ba, za a samu ladan, za ta amfane su. Amma sallah da suke yi, in dai har za su biyo ku su sallah, wanda duk zai tashi ya sallah, in dai yayi sallah za a yi hukunci da cewa ya musulunta. Duk da yake sai dai in baku nuna musu abubuwan da suke faɗa ba dai, kawai suna yin motsi ne tare da ku. Ku ba su kalmar shahada. In ya so ku ce musu, ku ce ai sallar da suke yi da azumin sai ga abin da ake faɗa kafin ai sallar da azumin, kuma ma'anarsa kun shiga musulunci. Ku bijirar da musulunci a gare su tunda sun nuna sha'awarsu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da al'umma baki ɗaya. Na'am. A ƙasar. Na'am. Wai dan yara ne? A ba zai zama musu damuwa ba. Su musu, ai ba, ko ɗan ƙaramin yaro ne, ba laifi, ko ɗan ƙaramin yaro ne, a ce masa ya musulunta ba laifi. Ai ba wa'azi suka je suka soma ba, suna zuwa wajensu suka yi musu wa'azi. Domin wato ba sharaɗi ba ne sai sun nemi izinin iyayensu. Kun ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ziyartar wannan ɗan saurayin Bayahude da yake rashin lafiya, da ya je duba shi, sai ya ce masa, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mahaifinsa yana wajen, bai tambaye shi bai ce za ka yi izini gare shi ya musulunta? Sai kawai ya ba shi kalmar shahada. Yaron sai ya kalli mahaifinsa, wato za ka bani izini? Sai mahaifin ya ce, ati Abul Qasim, ka bi Abul Qasim. Sai ya kalmar shahada. Nan take ya rasu bayan kalmar shahada. Shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar tasa, ya ce amila qalilan wa ujira kathira. Ya yi aiki ɗan kaɗan, an ba shi lada mai girma mai yawa. Da wannan ya cika. Saboda haka kaga bai nemi izinin iyayen ba, bai nemi izinin mahaifin ba. Saboda haka babu laifi a ce musu ku shiga addinin musulunci, ga kuma ma'anar shiga addinin musulunci shine sai ya zamanto muna azumi muna sallah tare da ku, duk mun zamanto muna tare ga baki ɗaya da juna. Wallahu a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na'am. Allah ya ce, "Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah." Kace ni an hana ni in bauta ma waɗanda kuke kira ba Allah ba. Lamma ja'ani albayyinatu min rabbi, yayin da hujjoji bayyanannu suka zo min daga ubangijina. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin, kuma an umarce ni da na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Wato wannan umarni ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da umarnin Allah kan kaɗaita Allah da bauta a tsakankanin ambaton hujjoji na hankali da suke nuni akan tauhidi. Wato kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki a wannan maƙɗa'in yake ambaton hujjoji na tauhidi da suke nuni akan kaɗaituwar Allah, tun daga Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira, har zuwa ayar fatabarakallahu rabbul alamin, duk wato nuni ne ga dalilai da suke wajabta a yi imani da Allah kuma a bauta masa, kuma kada a yi tarayya da shi a cikin bauta, wato a kaɗaita shi da bauta, dalilai na hankali. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya biyar da wannan da dalili na umarni na Allah, wato dalili na wahayi, dalili na wahayi, domin dalilin hankali zai iya tabbatar maka da kaɗaituwar Allah, da kuma Allah shine ya cancanta da girman da babu wanda ya cancanci a haɗa shi tare da Allah. Amma cewar Allah ya ce gashi a bauta masa, ga yanda za a bauta masa, hankali ba zai kai ka zuwa ga wannan ba. Haka gano shi dole sai da wahayi, sai da umarni na Allah. To umarni na Allah ya zo ya dace da abin da yake a cikin abin da hankali ya zo da shi. Wato dalilin kaɗai, dalilin tauhidi kenan. Kun ga a cikin nan an tabbatar da shi da wato wajabcin yin tauhidi, umarni da a yi tauhidi a kaɗaita Allah. An tabbatar da shi da dalili na hankali, kuma an tabbatar da shi da dalili na wahayi. Kuma a cikin dalilin na wahayi, Allah Maɗaukakin sarki wato ya nuna musu da wannan cewa fa ba su da uzuri. Dukkan mushrikai da waɗanda ba su yadda da Allah ba, ba su da uzuri akan su zamanto marabkana ga barin dalilan hankali, ko kuma su zamanto ba su kyautata lura akan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin halitta ba, ko kuma ya zamanto sun yi taƙasiri, sun gaza wajen fitar da natija akan lurar da suke yi, domin ta yiwu sun yi lura kamar yanda waɗanda suke ƙaryata Allah a cikin masu ilimin kimiyya suke. Ai kun ga suna tunani, suna ganin kyan halittar Allah, suna ganin hikima a cikin halittar Allah, suna ganin tsarin Allah gagara bada ne, gagara koyo ne, duk suna ganin wannan. Amma mecece natijar? Natijar bata kai su su ce akwai Allah ba, sai dai su ce akwai nature, wannan nature ce ta yi. To kaga wannan sun yi kusuri, sun takaita wajen fitar da natija daga lurar da Allah ya yi umarni da ita. Ai kamata yi wannan lurar da suka yi ta sanya su su gano cewa in dai akwai hikima, to akwai mai hikima, in dai akwai ilimi, to akwai mai sani. Dan ba zai taɓa yiwuwa a ce an yi wani abu tsararre na hikima a ce ba wanda ya yi wannan. Ko waya ce ake yi, kaga an yi waya mai sifofi wanda ba a taɓa sanin kamarsa ba. In aka gani, wa ake tunani? Sai a ce, "Kai, ai kamfani kaza sun yi, ai kamfani kaza sun fito da wani abu." Saboda haka asalin halittar ɗan adam yake cewa idan ya ga aiki, To ya san akwai mai aiki. Dukkan aiki akwai mai aikin. To wanda suka yi tunani, suka lura da ayoyin, suka gano hikimar da gwaninta, amma wannan bai kai su sun fitar da natijar cewar akwai wanda yake shine mai hikimar da ya fitar da wannan tsarin ba, to sun yi kusuri. To sai ya zamanto umarnin Allah, dalilin wahayi shine zai yanke musu wannan hanzarin, domin bayan an janyo hankalinsu kan su lura, to sai kuma aka ce, to ni fa an hana ni na bauta ma wanda kuke bauta ma ba Allah ba. Kuma a cikin jingina hanin ya zuwa ga kansa sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan yana nuna musu kan cewa abin da yake kiransu fa zuwa gare shi abu ne wanda shi kansa yake so ma kansa, domin shi kansa abin da aka umarce shi kenan, cewa shi mai nasiha ne, nufin alkhairi ne yasa yake yi musu wannan, domin shi kansa shi aka umarta da wannan, aka hana shi ya shirka, domin yayin da ya kira su ya hana su kan su yi shirka, zai zamanto yana hana su ne gabarin abin da shi kansa an hane shi gabarinsa. Shi kansa yana da abin da yake so ma kansa kenan, wato abin da yake so ma kansa shi yake so ma waɗanda yake kira ya zuwa gare su. Ba kamar ya ce ne ku yi abu shi kuma ya noke ba shi zai yi ba, a'a, shi ne farkon ma wanda aka umarce shi ya yi. Shi yasa Allah ta'ala yakan umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa umirtu an akuna awwalal muslimin, an umarce ni na zamanto ni ne farkon masu miƙa wuya, farkon musulmi. To sannan nan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce lamma ja'aniyal bayyinatu min rabbi, wato an umarce ni da an hana ni da na bauta ma waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, yayin da wato hujjoji mabayyana suka zo min daga Allah. Hujjoji bayyanannu shine wato wahayin da Allah ya yi mun da kuma faɗakarwa, wato a tsarki da Allah ya sa a cikin ransa sallallahu alaihi wasallam, yake ganin ayoyin Allah kuma yake bayani, da kuma mu'ujizozi da suka zo masa. Domin in ba ku manta ba, yayin da aka yi maganar a faɗin Allah ta'ala, huwa allazi yurikum ayatihi, Allah shine yake nuna muku ayoyinsa. Mun ce ayoyin jinsi guda uku ne. Akwai ayoyi waɗanda suke su ne ayoyi a cikin halittar mu da kuma halittar sammai da ƙasai, cewa waɗannan Allah yana nuna mana su, da ayoyi a cikin tarihin al'ummomi da suka gabata, waɗannan Allah yana nuna mana su, da ayoyi akan mu'ujizozi da annabawa suka zo da shi, wannan Allah yana nuna mana mu'ujizozi don mu imani. To sannan kuma a duk wannan suna cikin abin da Allah ya saukar na Alkur'ani. Saboda haka bayyinat ɗin da suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne jijjinsun waɗannan abin da wato Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na ilimi, shine ya sanya shi dole aka hana shi da ya bauta ma wani Allah, domin ba zai yiwu ba ya zamanto wanda yake da wannan ilimin kuma ya zamanto ya yi shirka da Allah. Shi yasa Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. An yi wahayi zuwa gare ka da kuma waɗanda suka gabace ka, inda za a kaddara kai shirka da aikinka zai ɓaci. Wato kenan ilimin da Allah ya ba mu annabawa shine dalilin da yasa aka hana su kuma suka hannu daga su bauta ma wani Allah. Alladhina tad'una, nan an a'budu alladhina tad'una, in bauta ma waɗanda kuke kira, wannan shine zahirin. To amma addu'a a nan ishara ce ya zuwa ga bauta. An hana ni na bauta ma waɗanda kuke na kira waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, wato na kira su da ibada wajen addu'a, domin ba za su amfanar ba, ba za su cutar ba. To abin da yake nuna wannan tafannuni ne, wani lokaci a ce waɗanda kuke kira ba Allah ba, wani lokaci a ce waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, kamar yadda ya zo a surat Yunus, qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah. In ya ku mutane, idan kuna shakka a cikin addini na ne, to ni ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, ba Allah ba. Kuma kamar yadda ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. To tad'una da ta'buduna duk tafannuni ne, duk ma'anarsu ɗaya, shine bauta, wanda abin da yafi komai keɓancewa a cikin bautan nan ita ce addu'a. Sannan ya ce wannan hujjoji da suka zo min da suka sa aka hana ni na bauta ma wani Allah daga Ubangiji na suke, Bai ce lamma ja'ani albayyinatu minhu ba, duk da yana magana a kansa ne, yayin da hujjoji suka zo min daga gare shi, sai ya ce daga Ubangiji na, don ya nuna musu kan cewar hujjojin da suka zo daga zuwa gare shi ba su ba shi damar ya fita daga bin su ba, saboda daga ubangijinsa suka zo, kuma haƙƙin Ubangiji a wajen bawansa shine bawa ya ma ubangijinsa da'a. To yayin da ya ambata cewa waɗannan hujjoji daga Ubangiji na suka zo, kun ga ba ni da damar in ce zan fita daga cikin ɗa'arsa. To sannan bayan nan kuma sai ya ce kuma an umarce ni da miƙa wuya ya zuwa ga ubangijin talikai baki ɗaya, wato Ubangiji na da kuma naku ubangijin da ma ubangijin dukkan wani wanda yake makhluki ne, an ce miƙa wuya zuwa gare shi. Wannan shine umarnin da aka yi mu. To kun ga wato wahayi ya tabbatar da dalilin hankali, kuma wannan yake nuna rahamar Allah, cewa Allah Maɗaukakin sarki bai kyala halitta kawai haka kawai ba, yadda ba za su gane Allah ba, ba za su gane dalilin da yasa ya halicce su ba, har su je su fada cikin shirka, har ranar alkiyama ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya su ce ma Allah, ya Allah, yaya baka aiko mana manzo ba domin mu gane gaskiya mu bita? To Allah bayan ya sanya ayoyi a cikin halitta wanda duk mai hankali zai yi amfani da hankalinsa da basirarsa, sai kuma ya aiko manzanni da wahayi don ya nuna mana yadda za mu fitar da natija a cikin lura da halittar Allah, kuma don su gaya mana ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu yi, mu yi, ga abin da baya so mu bari, abin da yake so mu bari, mu bar shi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sake komawa wajen kwararo dalilai da suke nuni akan tauhidi. Ya ce huwa alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, min turabin, daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga ɗigon maniyi, thumma min alaqa, sannan daga gudan jini, thumma yukhrijukum tifla, sannan ya fitar da ku daga cikin mahaif, sannan ya fito da ku kuna jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan wato ya rayar da ku domin ku kai ya zuwa ga matuƙar ƙarfinku, thumma litakunu shuyukha, sannan ya rayar da ku domin ku zamanto tsofaffi. Wa minkum man yutawaffa min qabl, daga cikin ku akwai wanda yake mutuwa gabani, wa minkum wa litablughu ajalan musamma, kuma ya rayar da ku domin ku cimma ajali abin ambato, wala allakum ta'qilun, kuma domin ku yi hankali. Wato wannan tsarin da Allah ya bi na halitta duk domin waɗannan dalilai ne. Wato tsarin halittar ku yayi muku asalin halittar ku daga turbaya, shine daga ƙasa, ya sanya composition ɗin jikinku, abin da ya haɗu yayi jikinku duk daga ƙasa yake. Kuma shine asalin halittar kakanku na farko Annabi Adam, Allah ya yi shi daga yumɓu, sannan ya hura masa rai, ya zamanto Adam, ya zamanto mutum, yana motsi yana magana. Sannan daga baya kuma ya ci gaba da tsara halittarku, ba kawai a rinka ruwanku daga sama ba kuna faɗowa, ba kuma wani kwai ne wanda za a gani a hau kai a kyankyashe kamar yadda ake yin kaji ba. A'a, ya tsara halittar taku daga ɗigon maniyi, wanda ɗigon maniyi ɗin nan a cikin ɗigo ɗaya akwai miliyoyin miliyoyin miliyoyi na wato ƙwayar maniyin, wadda ita ce guda ɗaya ƙwayar daga ita ce ake halittar ka ba. Ba wai wannan ɗigon da aka fitar ɗin gabaki ɗaya ne daga shi ake halittar ka ba. Daga ciki akwai wanda yake zai yi linƙaya, zai yi linƙaya, shine zai haje ya haɗu da ƙwan mahaifiyarka, ya shiga cikin ƙwan, Allah ya yi shi ya zamanto kai. Abin da yake ba za ka iya gani da ido ba. In aka ajiye mani ɗin nan ba za ka san yana da rai ba, wai abu wani abu yana motsi, amma in ya shiga cikin mahaifa kamar ya san hanyarsa, kamar magnaɗisa ne yake jansa, haka zai tafi. Ba wani abu ita mace za ta sha ba, ko wani exercise za a bata a ce in ta wannan exercise ɗin za ta ɗauki ciki, kawai bata sani ba sai ikon Allah. Shine zai tafi da abin har ya kai ya zuwa ga cikin mahaifarta, a cikin mahaifar ya kai inda ƙwayaye yake. Sannan guda ɗaya wanda ya nasara ya make sauran, ya make sauran, ya je ya shiga, to shine fa sannan fa za a yi ka. Sannan fa haka fa aka yi fa aka yi kowanne daga cikin mu fa, da haka aka yi mu fa, daga ɗan wannan abin da ba a gani. Sannan summa min alaqa, sannan ya zamanto gudan jini, ya soma rarrabuwa, ya soma rarrabuwa har ya zamanto sifar gudan jini wanda yake ɗanfarewa da bangon mahaifa. Sannan bayan nan Yukhrijukum tifla, ya fitar da ku kuna jarirai, a haife ku sai a ce yau gashi an haifuwa ne, an haifuwa ne, kowa na dariya, kai kuma kana kuka, a haka aka fito da kai. Sannan ya rayar da ku litablughu ashuddakum, dan ku kai matuƙar ƙarfinku, shine ku kai wato kun zamanto samari gwaraza, shine daga shekara 18 zuwa shekara 33, shine al-ashud. Waɗansu suna kaiwa zuwa 40, amma waɗansu suna bambancewa. Ashud shine zuwa 33, shine matuƙar samartaka. Sannan daga 33 zuwa 40 shine gwarzantaka, kahal. Sannan summa litakunu shuyukha, sannan ya rayar da ku domin ku zamanto tsofaffi, shine daga shekara 50 zuwa sama. To akwai daga cikinku wanda yake mutuwa gabani, ai gabanin abin da aka faɗa. Wani tun kafin ma ya zamanto gudan jinin zai mutu, za a zubar da cikin, sai a yi ɓari. Wani lokaci bayan ya zamanto gudan jinin bai zamanto sifar mutum ba, a lokacin nan yutawaffa, sai ya mutu, sai ya zamanto a yi ɓarinsa, ya zamanto jini kawai, ba a gama alamar wani mutum ba. Wani kuma bayan ya zamanto gudan jinin an suranta shi, an suranta shi, kafin ya fito a matsayin jaririn sai a yi ɓarinsa, ya zamanto gashi da sifar mutum amma an yi ɓarinsa. To shine a lokacin nan za a ce an yi ɓari, jinin da yake fitowa na mace a lokacin za ta yi hukunci akan cewa jinin biki ne. Amma jinin da ya fito kafin wannan lokacin da ya zamanto kawai gudan jini ne da tsoka, wannan ɓari ne wanda jinin ba zai zamanto jinin biki ba, ba za ta bar sallah ba, ba za ta bar azumi ba. To waɗansu kuma bayan an fitar da su, kafin su zamanto sun kai matuƙar ƙarfin nasu, sai su lokacin da mutuwa za ta zo musu, ɗan shekara 1, shekara 2, shekara 7, shekara 8, shekara 14, kafin ya kai 18 nan da zai zamanto yana jin cewa duk duniya ma zai iya ɗaukanta. Kafin wannan lokacin wani Allah zai ɗauke shi, wani kuma bayan nan, wani kuma har sai kafin sai ya kai gwarzo, kafin ya kai lokacin tsufa ya ga jikokinsa, Allah ya ɗauke shi. To wannan duk fa haka yake faruwa. To wannan tsarin Allah da yake nuna tauhidinsa, domin babu mai iya yin wannan sai Allah. Babu kuma wanda ya sai ya canza wannan tsarin. Ko akwai wanda aka canza masa wannan tsarin ya zamanto kan cewar haihuwarsa ba haka ba? Domin hatta IVF da ake, in vitro fertilization, idan aka zo aka yi, in suka hada sa za su yi suna ganin ikon Allah. Ba su isa su ce ga ƙwayan maniyin da suke so ya je ya fertilization ba, sai dai su sa a cikin cubicle, a cikin test tube din, a gani wanne ne zai haɗu, har ya zamanto kan cewa an samu fertilization din, an samu barbarar ta tabbata. Sannan idan ta tabbata, sannan a mayar da shi cikin mahaifa. Ba a taɓa yin sa a kwalaba ba. Saboda haka da ake cewa, kun ga yadda wato kafirai suke ruɗin mutane da kuma kan cewa da sun samu wani abu, da Allah ya ba su wani abu na wata izza akan abin da Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake yi, da abin da za su yi na ɓarna Allah ne kaɗai ya sani. Ce masu wai yaron fa da aka haifa a nan wajen, ce masu suke ɗan kwalba, test tube baby, kamar a cikin kwalbar aka raye shi aka haife shi. Kwalba ta isa ta reni ɗa? Ta isa ta reni jariri ɗan tayi a cikin ciki? Ba ta isa ba. Don ba za ka taɓa samun abin da ke cikin mahaifar mace ba ka zo ka yi shi a cikin kwalba. Inda za a yi, da yanzu an yi masana'antar yara. Wallahi da yanzu an yi masana'antar yara. Kwarai da gaske. To suke surrogate motherhood. Kun san surrogate motherhood? Hayar mahaifa, wadda ita tana da kwai, amma mahaifarta ba za ta iya goyon ciki ba. Ba za ta iya goyon ciki ta ɗauki ciki ba. Ko an sa cikin zubewa zai, ba za ta iya goyon ciki ba. Saboda haka sai a je a yi hayar mahaifa. Sai a samu wata mace, sai a in aka haɗa maniyin mijin nata da ƙwan nata, aka samu ɗan tayin, to sai a je a sa a cikin mahaifar wata. Ita ce goyon cikin ta haihu. A biya ta kuɗi. Eh? Mene? Yawwa, ashe ka hango. To rigimar shine wace ce uwar? Wace ce uwar? Wadda ta haifa ita ce uwa, ita kuma bayan ba daga jikinta bane, ba kwanta bane. Allah ta'ala ya faɗi abubuwa uku.
Ya ce hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Ta ɗauke shi, alhaml ya haɗa ma'ana guda biyu. Ta ɗauki cikin shine ɓangaren jikinta ya haɗu da maniyin namijin, shine alhaml aiko, ta yi ciki sannan ta goya cikin, shine wahalar. Abu biyu take yi, ta ɗauki cikin, ta goya cikin, sannan kuma ta haife shi. Wannan shine abin da uwa take. Abubuwa guda uku Allah ya faɗa: ɗaukan ciki da goyon ciki da haihuwa. Wannan ita ce uwa. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Ko to yayin da ka cire guda ɗaya daga ciki, an samu cikakkiyar uwa ko ba a samu ba? Saboda haka rigimar kenan. Shi yasa malaman musulunci suka ce surrogate motherhood bai halatta ba, saboda akwai rikici. Domin har yanzu a kotunan Ingila ana rigima. Mata wanda aka biya su kuɗi suka haihu, daga baya idan suka gano ɗan da suka haifa ya koma wajen iyayensa wanda suka yi test tube baby, sai su ce su ba su yadda ba, ɗa nasu ne. Su suka sha wahalar goyon ciki, su suka sha wahalar haihuwa. Saboda haka alƙalai ake kai musu abubuwan a kotu har suna tunanin su hana surrogate motherhood, hayar mahaifa. Shi yasa malaman musulunci suka hana, suka ce bai halatta ba saboda rikicin. To kaga wannan duk aya ce ta Allah. To da a ce akwai masana'anta da za a je a yi inda ake wani test tube wanda zai yi kamar mahaifa, wanda kawai sai a je in an kyankyashe sai a sa, sai kawai kaga daga lokaci yayi sai kawai a je a zaƙulo ɗa. Ai da tuni yanzu mata kawai sun daina damuwa da yin aure. Kawai za su je su ba da ƙwansu, shikenan sai a je a yi a masana'anta, kawai sai a kyankyashe musu ɗa a basu. To amma ba a isa a yi wannan ba. Shi yasa wannan take daga cikin ayoyin da Allah yake faɗa, domin ayoyi ne da suke nuna kaɗaituwar Allah. Ba wanda ya isa ya yi wannan in ba Allah ba. Domin inda akwai wanda ya isa ya yi wannan ba Allah ba, to ya canza na Allah, ya canza tsarin da Allah ya yi. To ba a isa a canza ba. To sannan Allah ya ce wala allakum ta'qilun. Allah ya yi haka ne wato wali tablughu ajalan musamma, dan ku isa ya zuwa ga ajali abin ambato, shine lokacin da aka iyakance muku domin mutuwar kowa da lokacin da aka iyakance masa, kuma domin ku hankalta, domin ku yi hankali. Wato wannan dalili ne da zai sa hankalinku ya gano cewa wannan tsari dole akwai wanda ya yi shi, kuma wanda ya yi shi ɗin nan ba shi da abokin tarayya. Domin da yana da abokin tarayya da an wargaza wannan tsari, da kuma yana da abokin tarayya da an kawo wani tsari wanda zai fayar da natija irin tasa ko ma waje tafi tasa. Amma gaza cewar ba a yi wannan ba, to hankali ya nuna mana kan cewa shi shi kaɗai ne, shi ya cancanci bauta, shi ya cancanci girmamawa inda ba za a girmama wani ba ba shi ba. To sannan ya ce huwa alladhi yuhyi wa yumiit, kuma shi ne wanda yake rayarwa yake kashewa. Wa idza qada fa idza qada amra, to yayin da ya hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, sai kawai ya ce da shi kasance, sai ka kasance. Wato shine yake rayarwa bayan mutuwa, wato bayan da ku matattu ne sai ya rayar da ku. Domin menene? Ai aya ce cewa da ku ba komai ba ne, ba abin ambato ba ne. Akwai abin da ya kai kaskanci irin wannan? Babu. Kai ma kai zero ne fa, zero, babu abin da ya kai zero. Ko an ce kai zero ne fa, yau ba ka da komai a aljihunka, zero, babu kai fa. Da fa kafin a halice ka fa kai zero ne, sannan kuma Allah ya samar da kai. To shine yake rayarwa. Sannan bayan ya samar da kai kuma ya kashe ka. Shine yake sanya wannan. Babu wanda yake rayarwa ya kashe in ba Allah ba. Duk wanda ya faɗi ya mutu, ya mutu ne da ƙudurar Allah da kashewar Allah. Allah ne ya ɗauki ransa. To idan ya hukunta al'amari zai ce masa kasance, sai ka kasance. Wato Allah in ya tashi yin shi al'amari ba tsayawa yake yayi planning ba. Bayan ya yi planning ya nemo contractors, bayan ya nemo contractors ya ba su mobilization, kuɗin da za su je su yi aiki. Duk irin aikin ɗan adam, aikin Allah ba haka yake ba. Shi aikin Allah shine umarni nasa da mafi sauƙin kalma, mafi sauƙin umarni shine kalma mai harafi guda biyu, kun.
Kasance kaza, sai kawai ya kasance. Zai kasance a muradin Allah, a yanda ya nufa ya kasance. To shi haka al'amarin Allah yake. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To sannan Allah madaukakin sarki ya faɗi waɗannan dalilai. To yanzu kuma za a koma abinda aka buɗe surar da ita, domin ya zamanto shine kamar aƙibar waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya buɗe surar da zarginsu. Allah ta'ala ya ce:
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah ya ce: Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayatillah, shin baka ga waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah ba? Su ne kafirai. Anna yusrafun, ta yaya ake kawar da su gabarin imani? Wato kai mamaki ya ake kawar da su gabarin imani bayan bayyanar ayoyin Allah. Surar ta buɗe da zargin waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah. Sannan a tsakankanin sura, a kissar muminu ali fir'aun, aka faɗi irin baƙin irin wato a fushi da wannan jayayyar take a wajen Allah da kuma wajen muminai. Sannan aka bayyana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙiƙanin ma'anar wannan jayayyar da suke da ayoyin Allah. Ba jayayya bace ta basira, ba jayayya bace ta ilimi, jayayya ce ta girman kai. In fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. To anan kuma sai aka ambaci yaya ƙarshen su zai kasance, yaya ƙarshen masu jayayya da ayoyin Allah zai kasance. Jayayya da ayoyin Allah, kamar yadda ya gabata a farkon surar, aka ce babu masu yin haka sai kafirai, domin muminai su in suka ga ayar Allah za su tsaya su yi tunani, za su tsaya suna da akwai wato asalin fitra da yake sanya su su san cewar wato su bayi ne, suna da mahalicci. Za su yi shiru su yi tunani su duba, ba daga an gaya musu ba kansu na sama su ce wannan duk zancen banza ne, ba haka suke ba. To nan ga ƙarshen su. Allah ya ce baka gan su ba, baka ga waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah ba, kai mamakin ya ake kawar da su daga imani. Wato kai mamakin su, waɗannan anya ku suna da ƙwaƙwalwa, anya ku suna da tunani, me ya kai su hayya zuwa ga su makance gabarin ganin imani? Saboda haka maimakon mumini ka bari wanda yake mulhidi mai inkarin ayoyin Allah ya zo wato da izgilin da yake da zagin Allah ya sanya ka ka rinka jin kan cewa kamar kai baka da wata hujja sai dai kawai qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda bai yadda da shi ba. A'a, kar ka ɗauki haka, ka san cewa wannan shine jahilin jahilai, anna yusrafun. Ta yaya yake kaucewa ga barin imani? Ta yaya baya ganin waɗannan ayoyi na halittar Allah wanda dukkan mai hankali zai iya ganin su? Tsohuwa ma ta sani, za ta iya gane wannan. Kamar yadda aka ce mata da aka nuna ma wata tsohuwa wanda daga cikin malamai da aka ce yana da dalili 1000 akan samuwar Allah, ta ce yana da shakka 1000 ne dai a cikin akan samuwar Allah.
Shakka dubu yake da ita, ba dalili dubu ba, domin samuwar Allah tana buƙatar wani dalili, wato a bayyane yake. Haka tsohuwa ta ce, da aka ce yana da dalili dubu, ta ce bal shakka dubu yake da ita. To saboda haka wato abin mamaki ne waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah, ya aka yi suke kaucewa gabarin wato imani da Allah. Su wane ne waɗannan? Ya ce alladhina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana. Su ne waɗanda suke ƙaryatawa da littafin Allah, shine Alƙur'ani, da kuma abin da muka aiko da manzanninmu da shi, abin da muka aiko manzanninmu da shi. Kun ga wato abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi, wato wani abu ne daban ba Alƙur'ani ba, domin al'atfu yaqtadi al-mughayara. In aka yi atafi ya nuna kan cewa wannan ne da kuma wannan. To wannan abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi ya haɗa abin da dukkan annabawa suka zo da shi na littattafan Allah, wanda yake daga cikin shika-shikan imani, imani da littattafan Allah. Haka zalika ya ƙunshi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da ita aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna kan cewa sunna ba ita ce Alƙur'ani ba, kuma Alƙur'ani kamar yanda yake zaka yi imani da shi, haka nan zaka yi imani da abin da manzo ya zo da shi wanda ba a cikin Alƙur'ani yake ba, shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga Qur'ani ya nuna ƙaryar ɗan ƙalaƙato mai cewa babu sunna da wannan aya. Allah ta'ala bayan ya bayyana su wane ne waɗannan masu jayayya da ayoyin Allah, kaga ɗan ƙalaƙato sun shiga ciki, domin waɗanda suna inkarin abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi, shine daga ciki wanda yake akwai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya musu narko, ya ce fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani. Wannan tahdidi ne, ban tsoro ne, narko ne, threat ne, wato da sannu za su sani. Wato ka san wanda za ka ga an ce maka da sannu za ka sani, kamar a boss ɗinka a wajen aiki ya ce to you will know, ko principal ga malamai, an samu malami kullum latti yake zuwa, malam baya shiga aji daidai, ya ce don't worry, you will know. Ka san dole hankali ya tashi. To ballantana wannan Allah ne yake faɗa, Allah ne yake faɗa, yake fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani. An halicci ɗan adam akan tasirantuwa da narko. In aka yi wa mutum narko, ɗaya daga cikin abin da yake sanya shi ya shiga sirrinsa kenan, ya gyara tunaninsa, ya nutsu, saboda wannan abin a bisa ɗabi'arsa, wato akwai abin da ake ce masa fear of the unknown, tsoron abin da baka sani ba. Tsoron yana nan amma baka san menene ba, amma kuma yana cikin asalin halittar mutum. Wannan tsoron yana daga cikin abin da yake buɗe zuciyar waɗansu ya zamanto kan cewa sun kai ya zuwa ga imani. Menene wannan abin da za su sani? Allah ya ce idil aghlalu fi a'naqihim, yayin da kukumai suke cikin wuyayuwansu, wasalasil da ankwa, wato da ankoki, ankwa wato a sarƙoƙi. An san ankwa aiko? Eh, halka halka haka, ƙawanya ƙawanya, sarƙa. In ka ce sarƙa ne sai ka ji kamar ta mata, ta wuyan mata, amma aka ce ankwa an san sasari. Sasari, a'a, sasari daban ne fa, sasari daban ne, a kafa ake sawa, kar ka je ka sawa ta mu. Ankwa ɗin da to sarƙa ba sarƙa ta mata ba, sarƙa ta ɗauri. Ankwa, mu mun fi cewa ankwa mu dai a Hausar Kano. An san ankwa ai, wanda 'yan sanda za su kama su ɗaura mutum a hannu. Wasalasil da kuma wato ankoki, yushabuna fil hamim, ake jan su a cikin ruwan zafi. Thumma fin nari yusjarun, sannan a ƙona su a cikin ruwan, a cikin wuta. Wato a ɗaure za a shigar da su cikin tafasasshen ruwa. To kun san aka yi wanka aka zuba mutum ruwa, ba kuma yana buƙatar a tsane shi ba? To tsanewar da wuta za a tsane su. Asajir, asalin ma'anar sajir shine tanderu. Kun ga inda ake yin gurasa? Ba sai an ƙona cikin tanderun ba, an ƙona, an ƙona da gawashi yanzu ake yi. Amma in kun kula, duk wanda ya je ya ga inda 'yan Afghanistan suke yin wannan gurasar tasu, abin nan a Makka kuna ganin su aiko masu tamis tamis da Abu Sam da wane ne. To In wato akwai inda wuta take fitowa ta gas, sai su buɗe wutan nan haka za ka ga ta taho da ƙarfin gaske, ta ƙona wajen, ta ƙona wajen. Bakin kawai idan wajen sawa hannunsu ya ɗan taɓa wannan wajen, sai ganin da nan fatar ta tashi, ba cikin tanderun ba. To wannan shine asajir, wannan ƙonawar da aka yi, a ƙona tanderun ya zaɓalɓala da zafi, to shine yusjarun. To wato su ne za a yi ma wannan ƙunar, kamar su ne suka zamanto tanderun. Za a ƙona su a wajen, amma sun zamanto kamar su ne tanderun da ake ƙona su, wal iyadu billah. Thumma qila lahum, sannan ana cewa aka ce da su, aina ma kuntum tushrikun, ina waɗanda kuka kasance kuna yin tarayya da su, min dunillahi, ba Allah ba. Wannan za a gaya musu wannan ne kafin a shigar da su wutar. Saboda haka summa a nan ita ce wadda ake ce ma at-tartibul rutbi, wato jeri na ba da labari. Ba wai lokacin ne za a gaya musu ba, ai sai an gaya musu tukunan aka tayar da su, ina waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba. To a lokacin ne za su ce qalu dhallu anna, sai su ce ai sun ɓace mana, bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, a'a ai mu ba mu kasance ma muna bauta ma kowa ba. Sai su yi inkari, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a suratul an'am, thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sannan fitinar su ba za ta kasance ba a wannan rana sai su ce ya Allah mun rantse da Allah ba mu kasance masu shirka ba. To bayan sun faɗi wannan ne, to sannan za a shigar da su cikin jahannama. Allah ya ce kazalika, kamar yadda suka ɓace suka rabu da iyayen gijin nasu a nan wajen, kazalika yudhillu Allahu al-kafirin, haka nan Allah yake batar da kafirai. Wato kamar yadda waɗannan masu jayayya da ayoyin Allah suka ɓace, to haka nan ma kafirai Allah yake suka ɓace ga jawabi ranar tashin alkiyama, haka dukkan kafirai za su kasance. Ba wai kawai waɗannan masu jayayya da ayoyin Allah da aka faɗi sakamakon su a nan har suke rantsuwa da Allah cewa ba shirka suke ba, suke cewa iyayen gijin nasu sun ɓace musu, yau ba za su yi musu amfani ba. To dukkan kafirai haka su ma suke ɓacewa. Wato a ranar tashin alkiyama ɓatansu zai bayyana. To kaga wannan sai ya zamanto wa'azi tun kafin wannan lokaci ya kai gare, ya kai ga kafirai, ya kai ga mushrikai, ya zamanto sun ɓace a farfajiyar da ba za a sake ba su damar su dawo ba. To tun yanzu su shiga taitayinsu, kada su ɓace kamar yadda waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah suka ɓace. Allah ta'ala ya ce zalikum, wannan azabar da ake muku, bima kuntum tafrahuna fil ard, saboda abin da kuka kasance kuna walwala da fariya da girman kai da shi a bayan ƙasa cikin ni'ima. Alfarah, wato kun samu abin duniya. Kun ga kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a farkon surar, ya ce fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, kada jujjuyawarsu a cikin ƙasashe ya ruɗe ka. Masu jayayya da ayoyin Allah ba, to ranar alkiyama suna alfahari da wannan wato ruɗu da suke yi da abin da suke da shi na duniya. Mu ne masu kaza, mu ne muke da yawan dukiya, ba za a yi mana azaba ba, Allah ya raba ya bamu, tun a nan ma mun gani, ballant saboda haka in mun je can ma mu ne a sama. Wannan ruɗin da suke da shi, da shi za a ce musu ba ku ne wannan, saboda wannan walwalar da ruɗanin da kuke yi ma kanku da girman kai da fankama da fariya, duk shine alfarah. Wannan fariyar da kuke yi a cikin ni'imarku, saboda wannan ne ake muku wannan azaba. Fil ardi, da kuke yi a cikin ƙasa, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, wato ba tare da cancanta ba, tunda sun butulce ma Allah. Duk wanda yake cikin ni'ima ba tare da ya yarda cewa wannan ni'imar daga Allah take ba, baya tauhidi, to wannan yana farin ciki da walwala da ni'ima ne ba tare da haƙƙi ba. Amma mumini da ya imani da Allah, to shi kam yana farin ciki da walwala bi haƙƙin, da haƙƙi. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku tafi a cikin ƙasa ku ci daga arzikinsa. Saboda hakan Allah ya bayar, in dai ka san cewa daga Allah yake, sai kai wadaƙarka, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka auri mai kyau, ka zauna a gida mai kyau. Wannan bi haƙƙin kake yi, da gaskiya kake yi. To amma su ka wanda suka butulce ma Allah, mushrikai, Allah zai sa a gaya musu wannan. Wannan ƙila Allah zai sa a gaya musu, za a ce musu ne zalikum, haka za a ce musu, ga mai faɗa haka zai ce musu, wa bima kuntum tamrahun, Kuma saboda abin da kuke yi na wato yalwata ma kanku a cikin wasa a cikin ni'ima, wato wasan da kuke yi a cikin ni'ima. Sannan a ce musu udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga cikin kofofin jahannama kuna masu dawwama a cikinta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, tir da ita a mazauna ga masu girman kai, wanda dama sifar su kenan, ita ka kai su ya zuwa ga jayayya da ayoyin Allah. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sada mu da rahama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah ƙara ma lafiya.
آمين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka karɓi ibadarmu, Allah ka karɓi azuminmu, Allah ka karɓi sallar tarawihinmu, Allah ka karɓi tilawarmu ga Alƙur'ani, Allah ka karɓi tafsirin da muke da majalisan da muke yi. Allah muna roƙonka ka albarkacin waɗannan majalisai da ake yi a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah ka saukar da rahamarka a wannan ƙasa tamu, rahama wadda za mu ga tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali da ingancin mulki da gyaruwar al'amari da yayewar talauci. Allah muna roƙonka ka yalwata mana wannan rahama taka. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu. Masu neman, masu harkoki waɗanda suka sa a gaba suke neman taimakon Allah, Allah ka taimaka musu. Masu neman kariya, Allah ka ba su kariya. Masu neman ayyuka muna roƙonka Allah ka ba su aiki. Masu neman ci gaban kasuwancinsu, Allah ka ba su ci gaba a ciki. Masu neman aure, Allah ka yassare musu. Maza masu neman matan aure, Allah ka yassare musu. Mata masu neman mazajen aure, Allah ka yassare musu. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Habibu Adakawa, matarsa ba ta da lafiya, ko magana ba ta iya yi, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka yaye mata, Allah ka inganta mata lafiyarta. Muna roƙonka ya Rabbi, ya Rabbana, Allah muna roƙonka ka taimaki ƴan uwanmu musulmi a ko ina suke. Allah wannan masifa da ta faɗa ƙasashen musulmi a Gabas ta Tsakiya, Allah ka yaye ta. Allah sharrin Isra'ila muna roƙonka Allah ka mai da shi kanka. Allah ka mayar da sharrin wannan ƙasa ya zuwa gare ta. Dukkan mummunan shiri da take yi na ta zamanto ta zamanto daula da ta mamaye Gabas ta Tsakiya, Allah ka watsa shi. Allah ka watsa shi. Waɗanda kuma suke mara musu baya daga 'yan salibiya, muna roƙonka Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah ka saukan musu da karayar arziki. Allah ka saukan musu da talauci daga gare ka, da hauhawar farashi, da lalacewar al'amura, da rugujewar mulkinsu. Su waɗannan 'yan Republicans wanda su ne suka sha alwashin yaƙi da addininka, Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka tarwatsa rundunarsu. Allah waɗanda kuma suka tashi suka ɗauki makami a kanmu a jihohinmu, gashi nan har sun, wato shekaran jiya sun je sun yi garkuwa da bayin Allah bayan an yi buɗe baki, sun karkashe na kashewa. Muna roƙonka Allah ka ba da nasara akan waɗannan miyagu. Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah haƙiƙa ɓarna suke a bayan ƙasa. Allah sun farma bayinka waɗanda suka yi azumi domin ka bayan sun yi buɗe baki, ka rubuta musu addu'a karɓaɓɓa, amma sun far musu, ba su ga alfarmar wata ba, ba su ga alfarmar ibada ba, ba su ga alfarmar imanin musulunci ba. Allah muna roƙonka ka nuna mana abubuwan ban mamakin ƙudurarka a kansu. Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka raba tsakaninsu. Allah ka jefa ƙiyayya da gaba a tsakankaninsu. Allah abin da suke da shi na ƙarfi ka mayar da shi akan ruguza kawukansu. Allah kai ne mai iko bisa komai. Allah kuma kai ne mai amsa addu'o'i. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah muna tawassuli da irin wannan majalisi wanda muke ƙauna kan cewa kana ambatansa a wajenka, ka amsa addu'o'inmu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.